Ba abin da ba asara a gurin nan. Tinubu, a duba mu.
Hanyar Birnin Gwari da hanyar ina?
Muna neman hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Muna neman hanyar Bida zuwa Abuja.
Yanzu daga Lagos na tashi, gaba ɗaya na yi tafiyan kilomita 500, bai wuce wuni guda ɗaya ba, amma na shiga jihar Neja yau kwana na 3. Daga Wuyar Reke zuwa nan wurin. Ko Badeggi ban kai ba, wallahi kwana na 3 tun shekaran jiya, yes, haka.
Musamman idan aka ce maka lokacin damuna, to har ga Allah muna riskan ƙalubale iri daban-daban. Da farko dai hanya dai ta lalace, kuma an yi mana alƙawura ya fi sau adadi.
Hanyar Bida zuwa Agaie kenan, hanyar da kaso mafi yawa na manyan motoci da ke zirga-zirga daga kudu zuwa arewa da kuma arewa zuwa kudu suke bi, ɗauke da kayayyakin masarufi, inda yawancinsu ke ɗaukan kayan da ake saukewa daga kan gaɓar ruwa a Legas zuwa arewacin Najeriya, irin kayayyakin man fetur, diesel, gas da sauran kayayyakin masarufi, yayin da wasu direbobin kan kawo kayayyakin abinci, kayayyakin gona da dabbobi daga arewaci zuwa kudancin Najeriya. Sai dai matsalar lalacewar wannan hanya, wadda bata fi kilomita 34 zuwa 40 ba, tana jefa direbobi cikin hali na ƙaƙanikayi, ta yadda a ɗan wannan wuri direba zai iya shafe kwana 3, yayin da motoci da dama suke faɗuwa, kayan da suke ɗauke da shi yake tarwatsewa a ƙasa. Mun zanta da wasu daga cikin direbobi, ga kuma ƙorafinsu.
Wannan hanya ita Najeriya wannan ba ƙasan da ya fi mana ƙasanmu Najeriya nan daɗi. Yauwa, kuma muna biyayya ga shugabanni sosai, musamman tun daga na sama har zuwa jihohi. Kuma duk inda muka yi lodi muna ɗan ba da haraji, inda za mu sauke muna bayarwa. Yauwa, muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Neja mai girma, dukkansu ina gaisuwa ko da ban kama sunansu ba, su yi mana taimako, su yi mana agaji saboda wannan hanyar. Kuma ƙasar Najeriya yadda suke su kansu suna son misali kuliyan jama'a. Ƙasar nan ba a yin sati muna wucewa sai mun ga accident huɗu, biyar. Tankan mai, tirelan shanu, motan ɗaukar nauyi ta faɗi, kuma duk rashin hanya ne yake kawo mana haka. Saboda haka a yi mana taimako, a yi mana wannan hanya ɗin, saboda bai wuce kilomita, yanzu daga Lagos na tashi, gaba ɗaya na yi tafiyan kilomita 500, bai wuce wuni guda ɗaya ba, amma na shiga jihar Neja yau kwana na 3.
Daga ina zuwa ina kenan?
Daga Lagos ne, daga Ogun State na tashi zuwa Maiduguri.
Daga ina kai kwana 3?
Daga ina, Wuyar Reke. Daga Wuyar Reke zuwa nan wurin.
Nan.
Ko Badeggi ban kai ba, wallahi kwana na 3 tun shekaran jiya, yes, haka. Tun shekaran jiya kenan da yamma na shigo. Kuma Maiduguri zan tafi, Borno State, yes, eh. Indomie na ɗauka. Kayan masarufi ne muna ɗaukawa na abinci, wani lokaci tayun mota, wani lokaci abinci, duka dai abin da muke ɗauka kenan. Ga shugabannin mu su yi mana taimako, saboda duka al'umman nan fa, al'umma su ne gwamnati. Yauwa, kuma ba a yin sati ɗaya wallahi ba dabba ba, wallahi gawan mutum ake ta gani a hanya, duk kuma cause ɗin rashin hanya ne ke kawowa. Eh, don Allah ya yi mana taimako.
Ke kai direba ne? Ina ganin wannan motar ka ce ta faka.
Ga mota na.
Me ya faru ne ma na ka faka motar kamar kuma ana tare-tare ma da ita?
Gaskiya go-slow ne, domin Allah shine damuwan nan gaskiya.
Me yake haddasa wannan go-slow ɗin?
Wallah to hanya ne ba kyau, ya za a yi, hanyar Najeriya kenan.
To amma ana ta magana cewa ana hanyoyi, muna ganin 'yan fim da sauransu suna tallata hanyoyi. Ko abin bai iso nan ba ne?
Gaskiya bai zo nan ba, domin Allah.
To daga ina ka taso?
Wani yanzu nan ma wani sai kwana 3, 4, wani ma sati.
Akan hanyar nan? Daga ina ka taso?
Daga Lagos muke.
Me ka ɗauko?
Takalmi ne.
Ok, to me yake faruwa na ka faka ka tsaya, can ya rufe kuma ga nan ka tsaya?
To hanya ne ai ta ja mana, ba wani abun nan ba, go-slow ne. Muna neman hanya ne wanda za mu ɗan samu mu raɓa mu wuce.
Yaushe ka taso daga Lagos?
Jiya da yamma.
Gashi yau kana ka doshi Bida.
Eh, gashi yau muna Bida.
Ok, yaushe kake ina zuwa kuma?
Za mu je Gombe insha Allah.
Ok, yaushe kake sa ran za ka sauka Gombe?
Muna sa ran zuwa gobe insha Allah.
Wato za a kwana 3 kenan a hanya. To Allah ya tsare. Me kiran ku ga mahukunta? Ana magana cewa ana ƙoƙari ana yin hanyoyi, amma kuma na ga har yanzu akwai wuraren da ake shan wahala.
To mu dai roƙon da muke gwamnati gaskiya a yi haƙuri a taimaka a duba mana hanyar nan, dan hanyar nan ita ce hanyar neman mu.
Ana asarar dukiya hanyar Neja.
Hanya ta ina?
Ana asarar dukiya da rayuka hanyar nan.
Hanyar Neja. Daga ina zuwa ina?
Daga Neja.
Neja ai da yawa.
zuwa Agayi. Daga nan Bidda. Daga Bidda zuwa Agayi.
Ok, can baya ba matsala can?
Baya gaskiya ba mu da matsala gaskiya irin sama da nan gaskiya.
In ka duba can gadar Jaba nan ma ka sako, ai na ga kamar hanyoyin ba kyau.
Gaskiya nan gurin da sauƙi akan nan.
Nan ya fi damuwa.
can ba ka Kwana ba ka wuni. Ka yi dai delay dai gaskiya, kai delay ɗin kwana ɗaya ko awoyi ma dai gaskiya. Amma nan sai kai Sati sati ma, wata ma wani sai a nan.
matsalar tana nan. Ba wuce ba.
Lallai kam.
Allah ya kyauta.
To, amin amin.
Halin da muke ciki dai, kowa ya ga halin da muke ciki a wannan yanayi, musamman idan aka ce maka lokacin damuna, to har ga Allah muna riskan ƙalubale iri daban-daban. Da farko dai hanya dai ta lalace, kuma an yi mana alƙawura ya fi sau adadi, har yanzu dai ba mu ga komai ba. Kamar yadda ake cewa gafara sa, to ba mu ga ƙaho ba har yanzu.
Idan ana maganar mahimmancin wannan hanyar, ya za ka kwatanta mahimmancin wannan hanyar musamman a Najeriya? Na ga kaman kaya daga kudanci suna shiga kwantena kwantena, daga arewaci kuma kayan abinci, kayan dabbobi duk suna fitowa. Ya za kwatanta mahimmancin wannan hanyar da kuma halin da take ciki?
Alal haƙiƙa zan iya cewa ba mu da wata hanya a Najeriya da ta kai wannan kusan population na motoci da yawanci da kayan sufuri da zirga-zirga da hada-hadan kasuwanci. Mu dai a yanzu, tun lalacewar wancan tsohuwar hanyar tamu ta Birnin Gwari, Naija kenan, Kaduna, to ba mu da wata hanya da ta wuce wannan da muke amfani da ita tsawon lokuta da dama. To ita ma kuma ta zo ta samu matsala, kuma an yi burus an ƙyale mana ita, kuma ita ce babbar hanyar da muke sufuri daga kudanci zuwa arewaci, daga arewaci zuwa kudanci. Ba mu da wata hanya da muke kan sufurin kayan abinci, magunguna da sauran kayan more rayuwa da koma menene. Ita kaɗai ta rage mana wannan, ita kaɗai tilo, ba mu da ita.
To me za mu iya cewa sakaci ne na mahukunta ko me?
Eh, to gaskiya akwai alamun hakan a ciki.
To me kiran ku?
To muna kira ga gwamnati da Allah ta yi haƙuri ta duba wannan hanyar, tana da matuƙar muhimmanci a gare mu da ita baki ɗaya, kuma ta yi wani abu a kai, saboda sai da hanya abinci zai je, sai da hanya lafiya za ta samu, wato magani kenan, sannan sai da hanya sannan su kansu za su samu kayan da suke more rayuwarsu da shi. Idan babu hanya, jirgin sama ba zai iya ɗaukan wani kayan ba ya kai musu inda ake so. Dole sai ta wannan hanyar. So da haka da man fetur da gas da LPG, abin dafa abinci kenan, da sauran kayan masarufi na rayuwa duka, ba za a samu yadda za a yi ba sai an gyara wannan hanya din.
Su taki ma da kayan amfanin gona duk tana ake wucewa.
Komai da komai ana bi ta shi ta wannan hanyar. Kuma ga hanyar ta zo ta zama wani iri, kuma ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, kusan zan iya ce maka sama da shekara 5 ko 6 muna fama da abu ɗaya.
Gwamnatin tarayya ta ce ta ba da umarni a yi aikin wannan hanyar yau kusan ma wata 6 da ya gabata. Ban sani ko za ka tuna ma gwamnati ta mai da hankali akan wannan umarni da ta bayar.
Eh, to zan iya kira gwamnati da ta duba waɗanda aka ba aikin dai mu ba mu gani ba. Kuma sama da wata 4 ko 5 an yi alƙawurka za su kai sau kashi 10, kuma ni har yanzu ban ga wani abu da aka kawo ba. Ko katafila guda ɗaya ban ga an kawo ba, balle in ce za a fara aikin nan. Kuma wannan hanyar just 45 km zuwa 50 ne abin da ya rage yanzu ake wannan, aka ɗauki wannan tsawon shekaru ana fama da shi.
Wato bai fi kilomita 45 ba.
45 zuwa 50.
Daga ina zuwa ina?
Bai wuce daga Bidda ba zuwa Lafai.
Kuma abin ya ci.
Kuma abin ya ci tura.
Bai kai kilomita ma 50.
Bai wuce kilomita 50 ba. Highest ɗin shi a wasu kilomita 50. Kuma an saba shekara 6 ana abu ɗaya.
Ba abin da ba asara a gurin nan. Tunan ba a duba mu.
Hanyar Birnin Gwari da hanyar ina?
Muna neman hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Muna neman hanyar Bidda zuwa Abuja. A duba mana ita.
Wato ba a gyaran hanyar kwata-kwata, ba abin da ake yi.
Ba gyaran da ake yi, babu abin da ake, sai asarar dukiya da rayuka. Duk ran da muka zo aka yi go-slow, sai an taka yaran mota ba su ƙirguwa.
Wannan go-slow me janyo?
Akan wannan hanyar.
Wannan go-slow me janyo?
Mutuwa hanya ta jawo shi.
Wace hanyar?
Hanyar Bidda.
Hanyar Bidda. To Allah ya kyauta.
Amin ya
To kamar da kuke gani, direbobin suna kokawa, waɗanda su ne suke yin hidima ma jama'a, ɗaukan kayayyakin masarufi, ɗaukan man fetur da sauransu.
To, wannan hanya da kuke gani tun daga nan kilomita 20 kenan zuwa Bida ta riga ta rufe. Kuma matsalar da take rufe hanyar nan, hanya ce wadda bata wuce kilomita 38 ba, sai direba ya kwana da kwanaki akan wannan hanya.
Rashin hanya ce. Dan yau wani a go-slow na yau kwanan mu 3, yau mun waye gari na huɗu, ƙarfe 5 na asuban yau motar ta bari sakamakon rashin hanya. A gane ko? Sakamakon rashin hanya shine motar ta faɗi. Abinda kuma mu direbobi yake ciwo tuwo a ƙwarya kenan, babu hanya ne, especially ma ƙasar Niger nan.
Kace kwanan ka nawa?
Kwana na 3 a cikin go-slow.
Ok, kuma gashi daga baya motar.
Eh, daga baya yau da asuba kuma daga baya motar ta faɗi.
Sakamakon motar ta faɗi?
Wannan rashin hanya ne da sauran ramummukan da suka yawa nan. Gashi nan ba gani ba, ai motoci yanzu ma wajen mu huɗu ne a nan. Ga ɗaya kwantina, akwai motar ƙarfe a gaba, akwai ta Indomie a gaba, ga tawa, mu huɗu ne a nan waje, kwata kwata bai wuce tako 500 ba. Akwai na taki ma kuma, kwata kwata tako bai wuce 500 ba tsakanin mu kowanne. Gashi na sakamakon rashin hanya. Na ɗauko daga Abuja na ɗauko.
Za ka kai shi ina?
Zan kai shi Ibadan.
Ok, yanzu to da ya faɗi, ya za a yi kenan?
Eh. A to yanzu gashi nan ga yadda ake haka za a yi a tattara abin da aka samu, saura ya zama asara.
To me kiran ku da ku?
A bukan mu da gwamnati ai mun sha dai mun maimaita, amma mun sha yi ai, ko ba haka ba? Mun sha yi sosai. Dan hanyar na akalla muna bin ta fiye da adadi zuma tun muna yaran mota har muka zo muka zama iyayen gidan mu, har muka tsufa a ciki. Duk hanyar haka daga ta nan kullum kuma haka ne, kuma kullum asara ta yau daban ta gobe daban, kullum haka ne.
Kuma wannan hanya ita ce kaɗai?
Kuma wannan hanya ita ce kare. Dama ana dan bin hanyar birnin wanda suka fito daga Kano su zuwa Maiduguri zuwa abin nan suna bi ta Birnin Gwari. To Birnin Gwari ma shi ma haka. To yanzu an tara hanyar nan, gashi nan hanyoyin nan mota akalla ba kasaru ba, ba za ka yi adadin abin da suke wucewa ba, da tanki da bodi da kwantina da wayewa duka gashi nan.
Amma ana magana kamar wannan gwamnati idan ana maganar gyaran hanya tana ƙoƙari.
To ai ga A to ai ga zahiri yayi.
Kun gani a ƙasa kuwa?
Ai magana mun gani ko ba mu gani ba, ba shi da ba wani abun na gashi an ga in akwai ai gashi akwai, in babu ma gashi nan ba sai an faɗa ba ko.
To me kiran ka dai? An ce ba za a gaji ba. Ba a sani ba ko wannan kiran in kai shine zai.
A'a, to Kiran nan dai kullum shine, kullum shine, kullum shine, ayi a waya, ayi a zahiri, ayi a haka, ayi duk kafafen yada labarai dai akan hanyar nan, gata nan dai ita ne dai hanyar kiran hanya.
Me fatan ku?
Fatan mu ya Allah ya sa a ce an gyara hanyar, shine kawai fatan mu.
Fatan direbobin nan shine a gyara musu wannan hanya domin ita ce hanyar cin abincinsu. Suna masu cewa yawanci ana tallata wasu hanyoyi, musamman 'yan fina-finan Hausa, hanyoyin da ba su kai wannan amfani ba. Abbas Ibrahim Ɗalibi,